Da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba, ruwan ya je ya wanke jikin shi duk baki ɗaya. Wanka ya yi ko bai yi ba? Eh, ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu, ya je jami'ar Islamiyya ya karatu, ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan magana sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba. Jafar ya fada, Abdulwahab ya fada, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni, aka zo aka matsa da safe, aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota, sai na tafi. Ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe, ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni, sai ya tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan ankara sai gashi gabana, sai durkusa muka gaisa. Na ce kai Idris, kana duniyan nan? Ya ce ina nan malam, ga matsalar da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta zama rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, nace alje ka, Allah shi maka albarka. Ya tashi tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka nan. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne, ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga, yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu mishi gadi su ma kowa da bindiga. Abin da haka yake. Na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wane sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me? Akan wayannan da yan menene sun ce sai sun shi yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu, sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na su ce a malam ya aka yi haka? Na ce me aka yi? Kai kadai malam? Na ce eh. Kai kadai malam? Na ce to menene? Mun zo gaishe ka ne. Na ce to menene ni kadai? Ga mota ta na aje, zan shiga gida kuma fito, haka nake, haka nake tafiya kasuwa da ko ina, haka nake tafiya, menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan gure. Ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta huda min darduma. Na ce me haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ka. Ya ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ga na ce a ai ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida. Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke a yazo shi ma ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gari, masu mishi gadi. Mas'ala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar shi, yana wa'azin shi. Wallahi Abu Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda ya sai wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima.